To Allah ya ɗauki irin wannan alƙawalin mai ƙarfi ga Banu Isra'il. Alƙawalin ya ƙunshi abubuwa guda 10, wannan ayar kuma za ta zo da 8 daga cikin 10. Ayar da ke bi mata sai ta da cika alƙawalin biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya fara lissafa alƙawali na farko, la ta'buduna illallah, cewa kun ɗauki alƙawali ya ku Yahudu, ya ku Banu Isra'il, cewa la ta'buduna, ba ku bauta wa kowa illallah face Allah. Larabawa ba a cikinsu ba, la haula wala quwwata illa billah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bil walidaini ihsanan. Alƙawali na biyu da aka ɗauka da ku ya Banu Isra'il shine ku riƙa kyautata ma iyayenku, wanda yau su ne waɗanda suka fi kowa dogon baki, suka fi kowa tsawon hannu wajen ƙoƙarin karantar da cewa iyaye ba su da daraja. Abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisin shi cewa zai riƙa faruwa a ƙarshen lokaci, baiwa ta haifi uwar gijiyarta, mace ta haifi ‘ya ko ta haifi ɗa, su zamo suna ikonta, suna gana mata ba ne kamar baiwarsu. Sai kaga uwa aiki take dare da rana wajen ta daɗaɗa ma yaran rai ko? Su kuma babu abin da ya dame su da ita, da ta matsa musu yanzu za su zaburo su aza mata faɗa. A ƙasashen Yahudawa za ka yi ta samun waɗannan cases. Akwai case wanda ya faru a ƙasar Spain, inda yarinya ta komo ta yi kwance bisa gado haka tana ɓaci rai. Sai uwar tata ta zo ta dube ta, wance ko me ke faruwa haka? Na ga kin ɓata ranki. Ita ce, ni dai mama ki ƙyale ni, ba ni son kina shiga cikin lamurana. Ta ce, haba yar nan, ko dai ke da wane, wane naki ya taɓa ki. To yanzu mama kina nufin ki shiga cikin sha'anina ni da saurayina? Na ga fashishiginki yayi yawa mama. Sai kawai ta ɗauki waya ta buga ma 'yan sanda, su zo ga mahaifiyarta nan ta matsa mata, ta ƙuntata mata, su kama ta. Nan take 'yan sanda kamar waɗanda suka zo faɗa da 'yan fashi, suka zo da bindigogi suka riƙi uwar nan suka sa mata hankof aka jefa cikin mota aka yi da ita police station. To wannan ya saba ma alƙawalin da suka ɗauka a cikin littafi wanda Annabi Musa ya tabbatar musu daga wurin Allah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi babu shakka ƙuntata ma iyaye ba ƙaramin mugun abu ba ne. A ƙasashen na Yahudu da kuma ƙasashen Turawa waɗanda suke biyar karantarwa ta Yahudu, har wani gida ke gare su, gidan tsofaffi ko? Da tsofo ya cin wasu shekaru sai ‘ya'yan shi su kama shi su kai can a ɓoye musu shi, sai su dawo gida su yi ta holewa, kuma da dukiyar tsofon fa ne za su riƙa rayuwa. A cikin gida ne da ya gina, a motar shi wadda yake shiga, akawun ɗin shi za su buɗa su je su ɗibi kuɗi su yi tashar holiya. Shi yana can ya gama wahala da su, suna ƙanana sun girma, yanzu sakamakon da ya cancanta shine su kai shi gidan tsofaffi, la haula wala quwwata illa billah. Wanda a cikin Alƙur'ani za ka tarar da gurare daban-daban, a duk inda Allah ya ce ku bauta mini sai ya ce ku kyautata ma iyaye, domin Allah shine mahalicci, su kuma iyaye su suka haife ka ko? Don haka a duk lokacin da Allah ya hore ka da cewa ka bauta mishi, sai ya ce ka kyautata ma iyaye. Yana a suratul Isra'i aya ta 23, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qadara rabbuka, kuma Ubangijinka ya hukunta. Wannan al'amarin yana cikin Attaura, yana cikin Injila, kuma yana cikin Alƙur'ani. Allah ta'budu illa iyya, na cewa kada ku bauta ma kowa sai shi, shi kadai ya cancanci a bauta ma. Wa bil walidaini ihsanan, su ko iyaye fa sun cancanci kyautatawa, dole ne a kyautata musu. Wanda ke bakanta ma iyayen shi, Allah bai da buƙata ga bautar shi. Wallahi Annabi Muhammad yake faɗin haka.
Annabi Muhammad yake faɗin wanda duk ya kasance bai kyautata ma iyayen shi, to Allah bai da buƙata da bautar shi. Wallahi za mu zo da wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, Allah Maɗaukakin sarki a suratun Nisa'i aya ta 36 yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah kada ku haɗa kowa da shi a gurin bauta. Wa bil walidaini ihsanan, su ku ga iyaye fa akwai kyautatawa. Allah ya riga ya wajabta a kyautata ma iyaye. Ka duba ka ga yadda iyaye suke tsananin ƙauna da kuma tausayi ga ‘ya'yayensu. Hadisi ya zo a littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi a ainihin mujallad na 6, shafi na 35 da shafi na 36 da shafi na 631. Hadisan guda biyu ne, ɗaya daga Abu Sa'id Al-Khudri, ɗayan kuma daga Zaidu bin Arqam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin garin Madina. Zaidu bin Arqam ya ce, a wannan tafiyar ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai muka wuce ga farfajiyar wani gida haka, sai ga wata barewa ɗaure a bakin ƙofar gidan. Kuka take ta yi, idanu su mata jajir. Ya ce muna isuwa haka muka yake cibis da ita, sai barewan ta riƙa kai kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi Muhammad shine shugaban adilai, shugaban alƙalai, kuma shugaban shugabanni na gari, wanda duk da dabbobi ƙara suke kai ma Annabi ko? A wannan bagiran nawa na karanta muna wani hadisi inda dabbobin, inda raƙumi ke kai ma Annabi ƙarar masu shi, yana cewa na tashtu indahum wasta'maluni hatta kabirtu indahum thumma aradu an yanharuni. Raƙumin ke kai ƙara cewa lokacin da ina da ƙurciya sun yi ta wahal da ni, su ɗora mini kaya, ina ta haihuwa, ina naƙuda, ina ta wahala, ban taɓa samun lokacin hutu ba, yanzu ga tsufa ya kama ni, tsufa ya kama ni kuma wai yanka ne za su yi. To kenan menene na ji a rayuwata ta duniya? To a nan barewan ƙara take kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallahi, wani fa ba ƙauye ne ya je ya yi farauta ta, ya kawo ni ya ɗaure ni a nan, ina da ‘'yan ɗiya guda biyu a cikin daji, ka dubi ga hantsata ta cika, ya ɗarme ni ya hana ni in shayar da waɗannan ɗiyan nawa nono. Don haka ya Rasulallahi, ina neman ka alfarma, ka neman mini ya sake ni in je in ba ‘'ya'yana nono, idan na dawo sai ya yanka ni. Ku duba fa, ita ba rayuwarta take wa ba, a'a ta ba ‘'ya'yanta nono sa'an nan ta dawo a yanka ta. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga fa ita ba rayuwarta take kiyo ba, rayuwar ‘'ya'yan kuma barewa ma da ba ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki ɗauki alƙawari, idan an sake ki kika je za ki dawo? Ta yi rantsuwa ta ce ya Rasulallahi wallahi zan dawo. Annabi ya ce ku sake ta. Barewar nan ta tafi, bata jima ba sai ga ta ta dawo. Ko da ta dawo duka hantsar ta gabaki ɗaya an tace, bi ma'ana ‘'ya'yan sun shanya nonon. Sai ta dawo ta ce gani ya Rasulallahi a ɗaure ni. Ita fa ta shirya ma a yanka ta tunda har Allah ya sa ‘'ya'yanta ne cikin su cike yake a yanzu. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ɗaure ta, sai ya ce ina masu wannan barewar? Sai ga wasu ƙauyawa sun fito, ya Rasulallahi barewar mu ce. Annabi ya ce ku yi mata kuɗi zan saya. Suka ce mu sayan maka barewa ya Rasulallahi? Suka ce Allah ya tsare mu, hiya laka ya Rasulallah. Tunda dai har kana da buƙata da ita mun baka ita ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce to ku sake ta ta je ga ‘'ya'yanta, kada ku taɓa yanka ta har Allah ya karɓi ranta. La haula wala quwwata illa billah.
Ku dubi yadda iyaye suke da rahama, suke da tausayi ga 'ya'yayensu. Amma a yau babu abin da ake karantar da mu face yadda za mu ƙuntata ma iyayenmu, la haula wala quwwata illa billah. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, salasatu la yanzuru ilaihimullah, la yanzuru Allahu ilaihim. Mutane ne guda uku Allah maɗaukakin sarki bai dubi zuwa gare su. Waɗanne mutane ne Allah bai dubi zuwa gare su yawmal qiyama? Annabi ya ce na farko al'aqqu liwalidaihi, mutum wanda yake ƙuntatawa ga iyayen shi, wanda ya rayu babu aikin da yake aikatawa face ƙuntatawa ga iyayen shi. Idan ka dubi suturar da ke jikin iyayen shi, sai ka azama wani kyalle ne wanda aka karɓo daga bakin nage ko wanda har ta fara tattamne shi aka amso, shine uwar shi ke ɗarmawa. Wani ma raggan taci ne wanda mata shi ke taci, shine aka samo sai aka sa kilin aka wanke aka ba mahaifiyar tashi, shi take ɗarmawa. Alhalin matar shi za ta je boutique ta zaɓi dukkanin abin da take so. Ƙarama daga cikin atamfofin da take sawa ita ce Holland. Tana da super Holland, tana da exclusive galesi na 100,000 na 80 da sauransu. Amma highest abin da uwar shi ke sawa bata wuce wakas ba, wannan ta ₦1,000 da wani abu ko? Bugu da ƙari, matar shi na can tana cin nama, tana cin ƙwaya-ƙwai, tana shan madara, uwar fa tana nan tana cin gari da ƙanzo. La haula wala quwwata illa billah. Marabin uwar da nama tun layya. Amma matar shi idan ka buɗe firij, nan nama ne, nan juice ne kala-kala. Idan wannan juice ya ƙare a sau wancan a zuba ma matar, ita kuma uwar idan wannan tulun ya fashe sai a so mata sabo ko? Shine mafi girman hikimar da ake ma uwar. Annabi ya ce to irin wannan Allah bai dubi gare shi a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Nabi wal mar'atul mutarajjila, da mace wadda take mai ɗabi'un maza, wadda take magana tamkar namiji, wadda take tafiya irin ta maza, wadda ke sa kaya irin na maza. Kuna ganin su a cikin al'umma ko? Wasu mata waɗanda su ji suke ma tamkar mazaje ne. To su ma a yinin kiyama Allah ko dubin su bai yi. Wanda ko duk Allah bai duba ba a yinin kiyama, wallahi sai ya shiga wuta. Domin babu wanda ke shiga aljanna face da rahamar Allah ko? Annabi ya ce har shi kan shi bai iya shiga aljanna da aikin shi sai don rahamar Allah. To ku wanda duk Allah bai duba ba, shi kuma Allah ba zai mishi rahama ba. Don haka aƙallan ƙalla sai ya kai wuta, ba mamaki yayi irin na Banu Isra'il, ya samu shekara miliyan 2 a cikin wuta sa'an nan a fitar da shi. Wadda yus sa'an nan da mutumin da yake bai da kishi, wanda yana ganin barna a cikin iyalin shi amma ko bai damuwa bai hanawa. Sai ya ga matar shi ta zo da ita da class rep ɗinsu ko kuma da ita da classmate ɗinta, sun shiga ɗaki sun zauna suna ta taɗi, ana ta fira. A ce wani faga mata ka can fa cikin ɗaki tare da wani, sai ce kai wani da Allah ai classmate ɗinta ne, ko kuma wani abu wanda yake makamancin wannan, ko ‘yar shi ce, ga ta yana ganin ta tare da wani ƙato ya riƙa ta sun fita, bai damu ba. Makwabta su ce wane anya wancan abin da muke gani ko yana haifar maka ɗa mai ido, wance ce fata haka take tafiya, to ba abokinta ba ne, ku fa kun cika sa ido, wancan abokinta ne, ku ba 'yan zamani ba ne, ba haka ake yi ba. Kun kama 'ya'yanku kun sa cikin gida sun sa hijabi haka kuna ta wahala su, ba su da abokani waɗanda suke ɗan taɗi da su mana. To irin waɗannan su uku ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ainihin kiyama wallahi babu wanda ya isa ya hana musu shiga wuta. Hadisi yana a silsilatul ahadisi sahiha, shine hadisi na 674. Bugu da ƙari yana a sahihul jami, shine hadisi na 307. Hadisi yana a Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 879.
Da hadisi na 13,002. Babu shakka hadisi ne ingantacce. Duk wanda ya aikata haka, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa dubin shi ba a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Wani ma hadisin wanda Ibnu Abi Asim ya zo da shi a littafin shi na As-Sunna, hadisi na 323. Bugu da ƙari, hadisin ya zo a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1785, daga Abu Umama Albahili Sudai bin Ajlan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, salasatun la yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adlan. Mutane uku, akwai wani nau'i, wani dangi na mutane uku waɗanda Allah bai karɓar aikin su na farilla, haka ma bai karɓar aikin nafila daga gare su. Mutane ne guda uku, Allah bai karɓar aikin farilla idan sun aikata, haka ma aikinsu na nafila. Yana kammala sallah ana cewa a mayar mishi da abin shi. Yana buɗe baki an ɗauki azumin kowa an kai ma Allah, sai Allah ya ce wane ɗan wane banda azumin shi, ba ni da buƙata da azumin wane ɗan wane. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma an yi sallar tarawihi, an yi tilawa alqur'ani, an yi ayyuka na gari daban-daban, an ɗauka an kai ma Allah, Allah ya ce an gafarta ma duk wanda yake wannan gurin, amma banda wane ɗan wane don ban karɓa aikin shi. Wallahi na farko daga cikinsu annabi ya ce aqun, shine mutumin da ke kuntata ma iyayen shi. La haula wala quwwata illa billah. Mutumin da ke kuntata ma iyayen shi shine kan takarda, shine na farko a cikin waɗannan mutanen uku. La haula wala quwwata illa billah. Waman nanun, da mutumin da ke gori, ya baka abu ya dawo ne maka gori, ya ce in ban da muka taimaka maka kai kama isa yanzu ka kai wani abu. Ya baka abu sa'an nan ya biyo ka da gori. Wanda Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a suratul Bakara, ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakokinku bil manni da yin gori, wal adha da kuma cutarwa. Ya zanka baiwa mutum abu sai ka same shi tsakiyar jama'a, ka ci mishi mutunci, ka ce ai ni na baka abin nan, inda ban baka wannan abin ba ai da baka kai gare shi ba. Kana kyauta sa'an nan kana gori a cikin al'umma ko? Kallazi yunfiq malahu ri'a'an nas, kamar wanda da ya ciyar da dukiyar shi ne domin mutane su gani, sai ya kasance kamar ya bayar ne don mutane su gani. Wanda sadaka mafificiya ita ce sadakar wadda ka bayar ka ɓoye ma, to balle ma a ce ayi gori. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tudfi'u ghadaballahi. Sadaka ta sirri wadda za ka ɓoye ka bayar tana hura hushin Allah. Sau da yawa Allah zai yi fushi da kai. Allah ya za kada ku ɓata sadakokinku bilmanni da yin gori wal aza da kuma cutarwa. Ya zanka baiwa mutum abu sai ka same shi tsakiyar jama'a, ka ci mishi mutunci, ka ce ai ni na baka abin nan, inda ban baka wannan abin ba ai da baka kai gare shi ba. Kana kyauta sa'an nan kana gori a cikin al'umma ko?
Kallazi yunfiq malahu ri'a'an nas, kamar wanda da ya ciyar da dukiyar shi ne domin mutane su gani, sai ya kasance kamar ya bayar ne don mutane su gani. Wanda sadaka mafificiya ita ce sadakar wadda ka bayar ka ɓoye ma, to balle ma a ce ayi gori. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tudfi'u ghadaballahi. Sadaka ta sirri wadda za ka ɓoye ka bayar tana hura fushin Allah. Sau da yawa Allah zai yi fushi da kai. Allah ya yi fushi da kai sai ka yi sadaka ta sirri. Wannan sadakar ta sirri sai ta hure wannan fushin, sai ya zamanto baka da fushin Allah tare da kai. Babu mamaki ma yau ne aka rubuta maka za ka mutu ko kuma nan zuwa shekara 30 na gaba, don kowane mutum ana rubuta mishi ajali biyu, a ce yau ko kuma shekara 30. To sai ka wayi gari yau kana cikin fushi, Allah na cikin fushi da kai. Don haka ashe yau kenan da an cimma wannan sa'ar, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi ranka saboda yana cikin fushi da kai. To sai ga wani almajiri ya wuce, ko kuma ka ji ana cewa a ciyar fi sabilillahi, sai ka ɗauki dukiyar taka ka bayar. Da ka ba da dukiyar nan ɓoye sai ta hura fushin Allah. Lokaci na isowa sai mala'iku su tambaya, ya Allah, zuwa ƙarfe kaza da minti kaza za mu ɗauki ranwa ne? Sai Allah ya ce ku duba mishi wane lokaci ne ajalin shi na biyu. Sai a ce ai sai bayan shekara 30. Sai Allah ya ce to ku ƙyale shi, wannan ajalin ya canye shi, ya wuce shi, ku ƙara mishi waɗannan shekarun 30. Don haka ashe sadakar da kake bayarwa ta sirri ba ƙarama ba ce, wallahi tana da matuƙar girma a gurin Allah. To shi mai gori kamar mai ciyarwa ne don mutane su gani ko? Wanda yake nan shirkul asgar. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas wala yu'min billahi wal yawmil akhir ko? Wanda yake bai yi imani da Allah da yinin lahira ba. Aiki ne na waɗanda ba su yi imani ba wallahi yin gori. Allah ya ce misali shi kamasali safwanin alaihi turabun ko? Kamasali safwan alaihi turabun, kamar wani irin mulmunan dutse ne wanda gashi turɗa ta bibbice shi ko ina ƙasa ce take bisa dutsen. Fa asabahu wabilun, sai wani irin wabilin hadari ya samu wannan dutsen, aka yi iska aka tabka ruwa. Ko da aka ɗauke ruwan, fatarakahu saldan, sai aka bar dutsen babu ƙasa ko guda. Iska ya kwashe ƙasar, sa'an nan ruwa sun wanke dutsen ya yi tas. Menene ma'anar wannan? Dutsen shine mutum, wannan turɗa wadda ta bibbice shi ita ce lada. To da aka yi hadari da ruwa masu ƙarfi sai suka wanke, sai ga dutsen ya koma sanholaki ne, babu wata ƙasa ko kaɗan daga gare shi. Bi ma'ana mutum ya aikata aiki na gori, ga baki ɗaya gorin ya cire duk ladar da ya taɓa aikata ma Allah. Yanzu daga shi sai zunubin shi. Daga ƙarshe kuma Allah ya rufi da kalma ta kafurci, wadda wasu malamai suna cewa mai yin gori kafuri ne, amma kuma kufurun dunal kufuri ko? Kafurci ƙarami wanda yake ƙasa ga wancan kafurcin mai fitarwa daga ainihin hanyar Allah. Ku kalli wannan. To wanda duk ya kasance yana yin gori, al'amarin shi haka yake ƙarewa. Wa mukazzibun bil qadari, da wanda yake ƙaryatawa da ƙaddara, ‘yan ƙadariya waɗanda suke cewa Allah ba shi ke ƙaddarta al'amura ba, shi kanshi Allah sai an waye gari abu ya faru sannan ya gani, amma bai san lokacin da abu zai faru ba, da shi da bayan shi ga gaibi duk ɗaya ne. Waɗannan mutanen guda uku ga baki ɗayansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Allah bai karɓar aikinsu na farilla, haka ma aikinsu na nafila. Masu ƙaddara ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alƙadariya kilabun nari, masu musun ƙaddara kilabun nari su ne karnan wuta, ko a cikin wuta karnai Allah zai mayar da su. Mun ku ga ko a nan duniya kare na cikin mafi munin dabbobi ko? To ko a lahira su karnai ne. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Yake cewa ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir, e ba zan ba ku labari da mafi girman laifi ba. Alkaba'ir fa ana nufin babban laifi a cikin musulunci wanda yake iya jefa mutum a wuta directly. To mafi girman laifukan da ɗan adam ke aikata ma Allah su ne. Manzo Allah ya ce al-ishraku billahi, na farko yin shirka da Allah. Sa'an na biyu wa uququl walidaini, da kuntata mahaifa. Ka duba fa laifi mafi girma daga shirka, na biyu fa sai cuta ma iyaye. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wannan hadisin abin mamaki hadisi ne muttafaqun alayhi, yana cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 2654, a Sahihu Muslim shine hadisi na 78. Don haka wallahi ‘yan uwa musulmi, iyaye suna da matuƙar girma. Duk wanda ya ce zai ƙuntata ma iyayen shi, wallahi ya ja ma kanshi bala'i, domin ku ba zai taɓa haɗuwa da rahamar Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wani hadisi shahararre wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wanda a cikin wannan hadisin akwai abin lura mai girma, akwai abin lura ga iyaye, sa'annan akwai abin lura ga ‘ya'yansu. Yana karantarwa ga kowane janibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yatakallam fil mahadi illa salasatun. Babu wanda ya taɓa magana a cikin almahad, tsumma na haihuwa, raggan haihuwa, illa salasa, face mutane uku. Wato a tarihin ɗan adam ba a taɓa samun mutum wanda ya yi magana yana ɗan ƙarami cikin tsumma na haihuwa ba in ban da waɗannan mutanen uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci na farko shine Annabi Isa ɗan Maryam. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara mishi yadda ya sanya Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin jama'ar da za su bi karantarwa ta idan dai har muna na Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi a wannan duniyar, domin tabbas kamar yadda muka sani a cikin hadisai mutawatirai, Annabi Isa zai dawo. Na biyu Annabi ya ce sahibu Juraij. Sa'annan na uku wani yaro ne wanda wata mata take ɗauke da shi, wanda duka za mu ji yadda aka yi suka yi magana waɗannan uku insha Allahu ta'ala. Na farko shine sahibu Juraij. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari ya ce kana Juraijun rajulan abidan. Juraij ya kasance wani mutum ne mai yawan ibada, wani mutum ne a cikin Banu Isra'ila mai yawan ibada. Fattakaza sauma'atan fakana fiha, sai ya riƙi wani ɗan ɗaki na bauta, ya riƙi wata ‘yar buka a can cikin daji. Fakana fiha, ya kasance yana zama a cikin wannan bukkar, ibada kawai yake yi, har ya kasance babu wanda bai san shi da yawan ibada ba. Mutum ne mai yawan zuhudu, mai yawan taka tsantsan. Jureju na cikin haka, fa'atathu ummuhu, sai uwarshi ta zo mishi, wa huwa yusalli, alhalin kasancewar yana sallah. Faqalat ya Juraij, sai uwar ta kira shi tace ya kai Juraij. Faqala ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, shin uwata zan karɓa ma ko in ci gaba da sallata? Sai zuciyar shi ta zaɓan mishi al'amari ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, don haka fa aqbala ala salatihi, sai ya ci gaba da yin sallar shi. Fansarafat, sai uwar ta koma. Falamma kana min al-gadi, gobe sai ga uwar kuma ta dawo mishi, atatuhu wa huwa yusalli, ta zo mishi alhalin kasancewar yana sallah. Faqalat ya Jurayj, uwar ta ce ya kai Jurayj. Faqala ya rabbi ummi wa salati, yace ya Ubangiji, uwata zan karɓa ma ko sallah ta zan fuskanta? Nan ma zuciyar shi ta sake yanke mishi al'amarin da ta ga yafi, don haka fa aqbala ala salatihi, sai ci gaba da sallar shi. Yini na uku uwar ta dawo ta tarar da shi yana sallah.
Ta ce, ya Juraij, shi ma dai bai kasa ba, faƙala ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, shin uwata zan karɓa ma ko sallah ta ce zan ci gaba? Fa aqbala ala salatihi, sai ya ci gaba da sallar shi. To wannan abin ya ɓata ma uwar rai, sai ta mishi wata addu'a, ta ce Allahumma la tumithu, ya Allah kada ka kashe wannan ɗaɗan nawa hatta yanzura ila wujuhil mumisat, har sai ya yi dubi zuwa ga fuskar wata karuwa, wata kilake, wata muguwar mace. Kun ga uwar ita ta mishi mummunar addu'a ko? Wanda mun san yadda addu'ar uwa take ga ɗa ko? Addu'a ce wadda take tamkar lalle, kamawa take yi. Sannan gashi annabi kamar yadda Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na sunan, annabi ya ce uwaye ka su da yi ma ‘ya'yansu mummunar kalma, domin ko a cikin yini akwai wata sa'a wadda ake kira sa'atul ijaba. Idan uba ya wayi gari ya dace da wannan sa'ar yana roƙar ma ɗanɗan shi shari, to wallahi ɗanɗan sai ya sa shi kuka. Don haka iyaye a kiyaye, idan aka cimma irin wannan sa'ar kana roƙon ma ɗanka shari, wallahi sharrin nan zai samu ɗanɗan, zai zama hatsabebe, zai sa ka kuka kuma zai sa dukkanin masoyanka kuka. Don haka ko da yaro ya yi wani laifi, to sai a nemi wata kalma mai kyau a ambata, Allah dai ya shiryar kaiwa ne baka kyauta ba, Allah dai ya shiryar da kai, ko wata kalma mai kama da haka. Amma iyaye masu ce ma yaro shege ko kuma ɗan iska ko kuma Allah shi wulaƙanta ka ko Allah shi ɗebe maka albarka ko menene, wallahi da sun dace da sa'atul ijaba wannan yaron sai ya sa su kuka. La haula wala quwwata illa billah. Don haka iyaye a kiyaye. Sallah ce Juraij ke yi, mutumin kirki, uwar shi ta kira shi bai karɓa mata ba, ta yi mishi roƙo, ya Allah kada ka kashe shi hatta yanzura ila wujuhil mumisat, har sai ya yi dubi, har sai ya haɗu da kaidi na almumisat, su ne waɗanda suke mata karuwai. Imamun Nawawi a cikin sharhin Muslim, juz'i na 16 shafi na 105, Imamun Nawawi yake cewa wannan fa in ya kasance sallar farilla ce to wajibi ne ya ci gaba da sallah kada ya karɓa mai ainihin mahaifiyar shi. Idan ko sallar nafila ce fa, to ya katse wannan sallar ya je zuwa ga ainihin abin da mahaifiyar shi ke kiran shi, musamman idan abin yana da muhimmanci. An fahimci wannan? Don haka ba ana nufin kowace irin sallah za ka katse ba, sai in ta nafila ce. To nan ga mahaifiyar shi na kiran shi, ya ci gaba da sallah, ta hasala har ta mishi addu'a ko? To me ya faru? Sai sunan Jureji ya ci gaba da shahara a cikin Banu Isra'il. Fatazakara Banu Isra'ila Jurejan wa ibadatahu. Banu Isra'il suka kama ta ambaton Jureji, sunan shi ya ɗaukaku a cikin al'umma, ana ambaton yawan ibadar shi. To wa kanat imra'atun baghiyun, akwai wata mata tsohuwar karuwa, yutamassalu bi husniha, wadda a garin ma ana misali da kyanta. In an ga wata mai kyau a ce to ta yi kyan wance, da ita ake misali, ita ce role model ko? Faqalat in shi'tu, sai ta ce musu in kuna so, wannan mutumin da kuke gani Jurayj kamar mai ibada ne, to la'abtinannahu lakum, ina iya in fitinar muku shi, in gwada muku cewa shi ba kowa ba ne. Fata'arradat lahu, don haka sai ta bijiro ma Jurayjun, ta riƙa suranta jikinta, tana bayyana mishi da wasu ɓangarora na jikinta. Jurayjun mutumin kirki ne, falam yaltafit ilaiha, bai waiwayo kan shi zuwa gare ta ba. Sai Jurayjun yayi kamar ba a halicce ta ba. Ta yi dukkanin dubarun da ke gare ta, Jureju ya kiya mata. Don haka daga ƙarshe da ta yanke tsammanin cewa Jurejun zai karɓa mata, fa'a ta ra'iyan kana ya'awi ila sauma'atihi, sai ta je ma wani makiyayi wanda yake sauka a daidai ainihin bayan bukkar Jurejin ne yake sauka da dabbobin shi. Sai ta samu wannan makiyayin. Wannan makiyayin ba mutumin kirki ba ce, ba mutumin kirki ba ne. Don haka fa amkanathu min nafsiha, Sai ta bashi kanta, ta nuna mishi cewa ta yadda ya aikata zina da ita. Shi ko ba mutumin kirki ba ne irin Jurayj, fa waqa alaiha, sai ya auku a kanta. Fa hamalat, ta ɗauki ciki daga wannan saduwar. Ciki na nan na girma har mutane suka gane. Falamma waladat, lokacin da ta haifi wannan cikin, mutane suka dame ta, wai ina kika samu wannan cikin? Kala ta ce huwa min Jurayjin, ai cikin Jurayjin ne, ɗan shi ne wannan. Mutane suka ce Jurayjin mutumin kirki shine ya lalace. Kun san an fi komi ɗaukar jita-jita ga mutumin kirki ko? Da an ce ga wani aibi ya shafi mutumin kirki, yanzu yana bin gari. Mutane kamar ana matse da mutanen kirki. Wa'azin nan da kuke muna na haƙe da ku. Da an ce kaza kan ku shikenan sai mu afka mu zabura mu ta yaɗa labari. To nan take labari ya bi gari cewa Jurayjin ya yi ma wata karuwa ciki ta haihida. Don haka sai suka fito da Jurayjin daga ɗakin shi na ibada. Wa hadamu sauma'atahu, suka roshe ɗakin ma baki ɗaya. Mutane suka fisgo shi ana bugun shi, aka wurgo shi waje, aka roshe ɗakin. Wa ja'alu yadribunahu, suka kama shi ko bugu suke yi. Fakala ma sha'anukum, yake tambaya su wai menene ke faruwa? Ina cikin ɗakin bautata, ina ta ibada, ina ta bauta ma Allah. Kun zo kun saukar da ni daga cikin ɗakina, kun wurga ni waje, kun rosa mini ɗaki, kuma kun far mini da bugu, ba ku faɗa mini laifin da na aikata ba. Kalu, sai suka ce zanaita bi hazihil bagi, ai kayi zina da waccan karuwar. Fa waladat minka, har ma gashi ta haifi ɗan ɗa daga gare ka. Fa kala aina sabi, ya ce na ɗan da tace muku ta haifa daga gare ni. Fa ja'u bihi, sai suka zo da ɗan ɗan suka gwada mishi. Ya dubi ɗan ɗan, ya dube su, faƙala sai ya ce musu da uni hatta usalliya, do Allah ku bani ɗan dama, ku bani chance in yi sallah. Fa salla, suka ba shi dama, don haka sai ya yi sallar. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallah, utiya a tasabiya, sai aka zo da wannan yaron, aka zo mishi da wannan ɗan yaron. Fata ana fi batnihi, sai ya sa hannun shi ya ɗan yi zungura ga cikin yaron. Wa ƙala, ya ce ya gulamun man abuka, ya kai wannan jinjirin wane ne ubanka? Ƙala, sai yaron ya buɗe baki gaban kowa ya ce fulanun arra'i, wane makiyayi shine ubana. Ku duba ku ga Jurejin mutumin kirki, amma saboda addu'ar uwa dubi abin da ya shiga a ciki. An rusa mishi gidan shi, an kama shi ana bugu, an yada ga gari cewa mazinaci ne. Ashe ko addu'ar iyaye ba karama ba ce ko? Don haka duk ɗa na gari kullum addu'ar kirki yake nema ga iyayen shi, wallahi bai neman mummunan addu'a. Annabi Isa mun san yayi magana yana cikin tsumma lokacin da uwa shi ke turaddudin ya za ta fuskanci al'ummar ta ɗauke da ɗa, ya za ta yi iya fuskanta su, kuma gashi ba ta da miji. Sai muta ishara, idan ke haɗu da wani mutum, faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman, na ɗaukan ma Allah alƙawalin zan yi azumi, falam ukallima al-yawma insiya, ko cewa yau ba ni yi ma wani mutum magana. Don haka sai ta yi nuni gare shi su yi mai magana. Nan take sai shi ya musu magana, ya tabbatar musu da cewa ita barantacciya ce. Sai kuma wata mata wadda tana ɗauke da ɗanta, ana shayar da shi nono, tana shayar da ɗan nonon, sai ga wani mutumin ya wuce da doki yana takama. Sai ta dubi dokin nan, ta dubi mutumin nan, ta ce Allahumma ij'al ibni misla haza, ya Allah ka sa kamar yadda ɗana ya kasance irin wannan, gashi cikin alkyabba da kayan ƙawa. Sai ɗa ya saki nono, ya ce ya Allah kada ka mai san iri ne. Ya koma ya kama nonon shi. Ana haka uwar na tafe, sai ga wata ana ta janta ga ƙasa ana bugun ta, yara ne mata kuwa. Sai uwan nan ta dafe baki ta ce o ya Allah kada ka sa ɗana ya zama irin wannan. Sai ya saki nono ya ce ya Allah ka sa in zama irinta.
Wannan matar mata ce ta gari, 'yar aljanna. Mutane su ne mata ƙazafi ne, ana cewa ta yi zina, ta yi mi, ta yi mi, amma ta gari ce. Shi ne ɗan ke son ya zama irinta. Shi ko wancan wani mutakabbiri ne, ɗan wuta. Shi ne uwar ke cewa Allah ya sa ɗanta ya zama haka. Ko da ke yanzu a haka mutane suke ko? Yana da wahala ka ji wanda ke cewa ya Allah ka sa ɗana ya zama alaramma. Kullum abin da ake faɗi, ya Allah ka sa ɗana ya zama medical doctor ko kuma ya zama injiniya. Haka ma ‘ya'yanku mata idan za ku bayar, za ku ba medical doctor, za ku ba injiniya, amma ba za ku ba alaramma ba ko? Ban sani ba ko alaramma na da mata. Ba mamaki yayi nema bai samu ba. Bugu da ƙari, akwai ƙisar wani yaro wanda yake mai matuƙar ɗa'a ga mahaifiyar shi. Wannan yaron ya kasance mai matuƙar ɗa'a da ladabi ga mahaifiyar shi tun tashin shi har ga shi ya cimma shekaru kamar 18 zuwa 20. Sai ya nemi uwar, ya ce mata, ina so in fita in je in shiga birane domin in nemi ilimi. Ta ce, kuna ji daɗin haka, domin ko ilimi shine jarin gidanku, abin da ka gada, kuma shine jari na zaman duniya, a ci ribar duniya sa'an nan a ci ribar lahira. Sai ta ce, akwai wasu kuɗi tare da ni waɗanda ban taɓa gwada maka su ba. Sai ta ɗauko wani irin jijjiɓen buhu cike da sulallen zinari. Aka lissafa aka ga sule 1000. Kuɗi ne masu yawa kon? Su ne yawan kuɗin da Usmanu bin Affan ya zube gaban manzon Allah lokacin da annabi ke biɗar a ba da sadaka. Har annabi ya dubi yawan kuɗin, ya dubi huska Usmanu, ya ce, Allahumma la tansa hadha al-yawma li Usman. Ya Allah, kada ka manta da wannan yinin ga Usman. Ya ce, kai Usmanu, je kai ta saɓon Allah har ka mutu, mala'iku masu rubutun saɓonka sun kalla alƙalami sun watsar. Ashe kun ga kuɗi ne masu yawa ko? To irin waɗannan kuɗaɗen masu yawa ta ɗauka ta ba yaron. Ya za bisa ga jakin shi ya hau, zai wuce, sai uwar ta riƙe shi. Ta ce, to akwai alƙawali ɗaya da nake so ka kiyaye mini da shi. Ya ce, wallahi inna na ɗauka miki alƙawalin, zan kiyaye miki da wannan alƙawalin. Ta ce, to ka ɗaukar mini alƙawali cewa wannan tafiyar taka daga bakin nan har ka dawo mini ba za ka taɓa yin ƙarya ko su ɗaya ba. Ya ce, wallahi ya umma, na ɗaukan miki wannan alƙawalin. Don haka ya kama hanya, tafe yake cikin daji, yana tafe yana tafe, sai ga 'yan fashi suka tare shi. Sai suka dubi jikin shi, suna dubin kamar ba wani ma abin kirki ba ne. Ga shi goye da wani buhu, sun azama kila buhun aduwa ne ko buhun wani abu mai kama da haka ko wanda ba wani abin kirki ba. Sai babban su ya ce a ƙyale shi ya wuce, wannan matsiyaci ne. Sai ce, ko kana da kuɗi? Ya tambaye shi, ko kana da kuɗi? Ya buɗe baki ya ce a'a, sai tuna da alƙawalin da ya ma mahaifiyar shi, ya ce ina da su. Sai ce, to tsaya, kuɗinka nawa ne kake da su? Ya ce dinari, watan sulallan zinari ɗaiɗai har guda 1000. Ya ce ina suke? Ce ga sunan cikin buhu. Ya buɗe mai buhu ya diba, sai sun ka amshe, sun ka ce wuce. Ya kama hanya ya fara tafiya, sai shugaban barayin da ya ce, wai ko mahaukaci ne wancan? Ya ce, kai ku dakatar da shi. Ya ce, a anta majanunun, kai mahaukaci ne? Ya ce la, shi ba mahaukaci ba ne. Ya ce, to ya za a yi kana riƙe da irin waɗannan kuɗin, mu mu tambaye ka, ka san halinmu da son rayuwa, mu tambaye ka ka ce wai kana da kuɗi, har ma ka buɗa ka gwada muna? Sai ce, wallahi uwata na ɗaukan mu alƙawali cewa tun lokacin da na fita daga cikin gidanmu ba zan taɓa yin ƙarya ba har in gama yawon neman ilimi in dawo.
Shi yasa ba zan yi ƙarya ba, ni faɗa muku gaskiya. Komai take ja mini ta ja mini. Sai ɓarawon nan babban nasu ya dibi ƙanana ya girgiza kai, ya ce ku dubi wannan fa, alƙawali ke gare shi da mahaifiyar shi, ya cika alƙawalin. Ga mu da alƙawali na Allah mun kasa mu cika ma Allah alƙawalin shi. Ya ce kai jama'a, wannan al'amarin ya kasance wa'azi gare mu. Dukkanin sauran ɓarayin su ma kuka suke yi, suka mayar mishi da kuɗin shi. Sa'an nan daga ƙarshe ga baki ɗaya suka tuba daga wannan aikin, suka bi shi yawon karatu. Kun ga ala ayyi halin wanda ya bi iyayen shi wallahi ba zai taɓa nakasa ba, ba zai taɓa samun matsala ba. Don shi ne Ummul mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Kamar yadda hadisi yake a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 913, yana kuma Sahihul Jami, hadisi na 3371, yana a Al-Musnad na Imamu Ahmad, a takaicen takaitawa da Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, da littafin Sahihu Ibn Hibban. Ummul Mu'minin take ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, dakaltul jannata, na shiga aljanna, fasami'tu fiha qira'atan, sai ni ji ana ta qira'a alqur'ani a cikin aljanna. Fa qultu man haza? Annabi ya ce sai na tambaya na ce wane ne yake wannan qira'an? Qalu, sai suka ce Harisa ibn Nu'man, ai wani sahabinka ne da ake kira Harisa dan Nu'man, shine yake ta wannan qira'ar a cikin aljanna. Lokacin da Annabi ya kawo daidai wannan gabar sai ce kaza kumul birru, kaza kumul birru. Haka da'a da ladabi ga iyaye yake, haka da'a ga ladabi da iyaye yake. Bi ma'ana yin da'a da ladabi ga iyaye haka yake ɗaukar mutum cikin sauƙi ya kai shi har cikin aljanna. Tunda wannan Harisa ɗan Nu'man sahabin Annabi ne, wanda har labari ake yi ya kusa ma ya fara yanka nama ne yana soyawa yana ba iyayen shi suna ci, saboda irin yadda yake lilan iyayen nashi. Babu abin da iyayen shi ke nema ga hannun shi wanda bai yi musu. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, bin iyaye babu shakka babban al'amari ne. Wanda duk yake bin iyayen shi to har abada ba zai taɓi ba. Wanda ko duk yake wa iyayen shi tsauri, su sa shi bai ƙoƙarin kyautata musu, bai ƙoƙarin faranta musu, to babu shakka wallahi yana cikin bala'i. Su kuma ta ɓangaren iyaye, don Allah a duk lokacin da ‘ya'ya suka yi wani laifi, ku riƙa zaɓen kalmomin da kuke faɗi a kansu. Wallahi mafi yawan fitintinun da muke gani a cikin al'umma, tarbiyyar samari ta lalace, suna ta ayyuka daban-daban na ɓarna. Dukkanin wannan idan aka duba za a ga baki ne na iyaye. Yaro ko yarinya suna ƙanana sun yi laifi, maimakon a zaɓi kalma mai kyau sai a ɗauki wata irin mummunar kalma. Mummunar kalma sai a ambata ga yaran, wadda wannan kalmar daga ƙarshe ta sa yaran su kasance fitina, fitina ga iyayen ko fitina ga al'umma. Kuma na san duk wanda zai kuka akan yaron nan babu kamar uwar shi ko babu kamar uban shi ko? Don haka iyaye a yi ƙoƙari a kiyaye da wannan. Wannan yana daga cikin alƙawulla takwas da ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka ga Banu Isra'il, wayanda babu shakka ko a yau da nake magana Banu Isra'ila ba su riƙe da waɗannan alƙawullan ko? Dukkanin waɗannan alƙawullan biyu da na karanta sun kwance su. Da yarda Allah a gobe za mu karanta sauran alƙawulla waɗanda Allah ya ɗauka ga Banu Isra'il. Mu je, shin suna riƙe da alƙawalin ko sun watsar da alƙawullan? Wallahi za mu tarar da duka alƙawullan sun watsar da su. Sun ɗauki wata magana wadda take ba ta da wata alaƙa da Ubangiji, lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda. A kullum wannan shine abin da suke faɗi kuma da shi suke bugun gaba. Alhalin ga saƙon Allah a littafin Allah sun watsar da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu.